Ɗumi daga uban jagwal, uban harƙalla. Kamar yadda na samo muku harƙalla da za ku rinƙa samun kuɗaɗe da wayar hannu, wannan karo ma ga da ɗumi-ɗumi mai zafi wanda za ka samu 1,700 a kowace rana. Ta yaya ne kuma ta wacce hanya ne? Ce ne T-Hotel. T-Hotel manhaja ce da za ka sanya hannun jarinka mafi ƙaranci 3,000, 15,000 domin farawa da mafi ƙaranci. Akwai damar da za ka sanya sama da haka, amma muna fatan waɗanda ba su saba yi ba su sanya mafi ƙaranci, domin akwai hanyoyi da za su iya samun kuɗaɗe da riba a kowace rana. Bayan ka yi haka, ka duba profile ɗina, za ka danna, za ka ga wani dogon rubutu a ƙasan lambar wayar mu wanda za ka shiga ka yi rijista. Da ka yi rijista, za ka sanya lambar wayanka, ka sanya password, sannan ka ci can ƙasa ka danna a SMS ɗin nan wanda za ka samu saƙon lambobi wanda za ka ɗora a kan cikin application ɗin. Za ka ga ka samu damar yin rijista. Kana yin rijista, za ka samu kyautar ₦200 a nan take. Sai kai ƙoƙari ka shiga gun da za ka yi join group ɗinsu domin ka ga ya harkokin suke tafiya, inda wani ƙarin bayani za ka yi tambayar ka a baka ansa nan take. Bayan ka yi haka, sai ka yi recharging kuɗin da bai wuce 3,000 ko 15,000 domin samun riba a koda yaushe. Za ka iya kwafar referral ɗinka ka tura abokananka ko waɗanda suke da sha'awar yin wannan kasuwanci domin su samu suma riba a koda yaushe. Kuma za ka samu wani percentage ga kowanne mutum ɗaya da ya sanya hannun jarinsa a kowace rana. Ina fatan yadda muka zo da wannan abu da wurwuri, ka yi da wurwuri, kamar yadda notification ɗin alert ɗinsu ne ya tashe ni daga barci na fito in ƙara muku wannan bayani da zafi zafinsa.